Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Bauchi.
Da mu da Adamu Bauchi.
Ga wani dambanan
Ramadan Garba Ramadan.
An taka.
La ilaha illallah ma an taka. Gare ka Ramadan Garba Ramadan.
Ramadan da shida.
Ramadan Garba Ramadan Ramadan.
Shagon bare-bare. Shagon bare-bare dai tsohon gwani ne a wannan gida. Duba da yadda ya samu nasarori daban-daban. Amma gashi nan a tsakaninsu kowa na dafa-dafa. Farmaki ya gagara. Sakamakon kowa ya san aka same shi babu kyau.
Ramadan Garba Ramadan.
Shagon bare-bare shine wanda ya doke Bagon Sanin Kurna. Ya doke Mola-Mola Bagon Sanin Kurna.
Iya ba kai aka yadda ba za su iya aiki.
Shi kuma Ramadan shine wanda ya bige Manu Shagon Garkuwar Cindo ya ci gasa da damban Murtala Sule Garo a wannan gida. Gashi nan kowa na ƙoƙari da yunkuri, an riƙe hannu, an riƙe hannu, amma an yi dafa, kowa ya kai dafa, amma gashi nan ya kai wani kwakwaran farmaki wa Ramadan, amma shi ma Ramadan ya kai farmaki. Ramadan ya ce wannan fa abin nan ne. Ramadan ya samu, Ramadan ya kai farmaki. Ayya, da alamun shagon barbar dai. Ayya, wallahi lokaci ya tafi. An bige shagon barbare. Ramadan yana lokaci, ɗaga hannu yake yana ba kowa.
Ramadan ya samu. Ramadan ya kai farmaki. Ayya, da alamun shagon barbare dai. Ayya. Wallahi lokaci ya tafi. An bige shagon barbare. Ramadan yana lokaci. Ɗaga hannu yake yana ba kowa.
Ga wani nan bana an dawo tsakanin Autan Inda, Bahagon Autan Inda, da shi da shagon na mai maciji. Amma dai dan ban ayya ya gama da shi, ya bige shi. Yaron nan ya dafa hannu aka da alamun kudu ne ba su samu farin ciki ba a damba guda biyu da aka gudanar yanzu.
Ga wani dan bana an dawo tsakanin Autan Inda, Bahagon Autan Inda, da shi da shagon na mai maciji. Amma dai damban ayya ya gama da shi, ya bige shi. Yaron nan ya dafa hannu aka da alamun kudu ne ba su samu farin ciki ba a damba guda biyu da aka gudanar yanzu.
Bahagon Aliyaro da Alƙalin Bello. Wallahi wuta wuta Bahagon Aliyaro. Wannan dambare wallahi ya so ya shiga wurin. Turmi na biyu, Bahagon Aliyaro da shi da shagon da shi da Alƙalin Bello. Wallahi Bahagon Aliyaro yana kai farmaki ta ko'ina, yana ta kai farmaki, amma Alƙalin Bello ya tsungume shi, shi kuma ya ki tsayawa. Ga su nan, wallahi wannan dambare Alƙalin Bello ne ba yake rungume shi, shi kuma ya ƙi yadda, tsalle tsalle ke yi. Ya mai hannu ya ce a tsaya. Da alamu dai
Yana da ciwo a hannunsa. Wannan dambe bai zama lalle a ci gaba da shi ba. Ga kuma alin ya.
Abba Shagon Roget da shi da Shagon Kosilaye. Abba Shagon Roget da ɗan wasa ne da ya fito daga ɓangaren yankin arewa, sanye da farin dogon wando da hula a kansa. Da alamu Shagon Kosilaye zo mole uban gudu, domin kuwa suya ɗaya Abba Shagon Roget ya masa sai kashi ya yunƙurin zurawa da gudu, amma yanzu ya ce shi zai fara kai farmaki.
Shagon Kosila.
Ga wasan nan.
Shagon Roget.
An riƙe hannu an saki.
Kama mai rabo sa.
Shagon Kosilaye dai yana damba da yara, yana damba da manya.
Godiya.
Amma gashi da alamu ya kai farmaki, an yi daba daba. Daga ƙarshe
Baban Umar.
Gashi nan.
Arziki da wadata.
Gashi nan.
Honorable Commissioner na alhazan Zamfara da kewaye.
Shagon Kosilaye ya yi kai. Akwai naushi da ake ce mai backward. Shagon Kosilaye, Abba Roge ya kai farmaki ya samu, amma ya kasa ganewa, domin kuwa Shagon Kosilaye tsalle-tsalle ya rinka yi domin kada Abba ya gane cewa naushin ya kama shi. Gashi nan.
Fashi barna aiki. Ko buji iska, Allah ya saka mai.
Wannan farmaki kowa yana kai irinsa domin ganin ya samu nasara.
Allah ya isa mai iska. Mai iska. Da ka buji iska.
Amma ba
Allah ya isa mai iska.
har yanzu dan ban bate gwani ba a turmi na uku. Ya ƙara mai da layinsa baya, ya cake, ya jajirce. Abba Shago Roget ya ce zai gwada maka kai yaro ne, amma Bayan da shi ma ya tafi kai farmaki a daidai wannan lokaci.
Ake saurare.
Wallahi gashi nan a rukunkume. Abba Shago Roget, Shagon Kosila ya riƙe shi, amma alƙalin wasa ya buɗe su. Wayo Allah na, wannan dambe yana wakana.
Ƙarshe za ku yi.
Girman ƙarshe ne.
Ƙoƙari kai ƙoƙari ba.
Da alamu Shagon Kosila zai kai farmaki. Shagon Roge da Abba ya ja bindigarsa, ya tsaya kyam, jira kawai yake ya taho ya masa ɗauka da ya juya hannunsa. Wallahi ya ƙara juyawa. Da alamu dai haka za a kura da wannan wasa. Ga damban na an dawo. Abba ya canza salon dambe. Shagon Kosilaye shi ma ya ce ya iya damba kala kala. Kalli damban wannan dambare. Kai, wannan dambare ana cin kuna makwado. Wata laya ce a wuyan Shagon Kosilaye da ta dawo gaba sai ya mai da ita baya. To ba a san me yake nufi ba. Ga nan da ya kawo da kwakwaran farmaki, an biyo shi duka da kafa, amma ina ji kake kakau an kai kafa, amma ina an riƙe hannu. Abba Shagon Roget shi yake kai farmaki, an yi dafa dafa. Kai, Abba Roget, Abba Shagon Roget ya kai farmaki ya samu, amma kuma ya kai wani farmaki mai kama da tsoro. Wannan yaro Shagon Kosilaye, Abba Shagon Roget ya rasa kai. Kaga wani farmaki da ya kai ya samu. Wannan dambe an dafa kuma sun saki. Da alamu alƙalin wasa zai ce su tsaya a je a sha ruwa sai a dawo. Wannan dambe dambe ne tsakanin Garkuwar Sankura na ɓangaren yankin arewa da shida Dogon Sharif, Ibolin birni da kewaye gabaki ɗaya. Ibola ya tafi, Ibola ya dawo. Dogon Sharif da shi kai, wallahi a wannan dambe dai wani farmaki Dogon Sharif ya kai, amma da alamu ya ƙara kai wannan farmaki a karo na biyu har na uku. Nasara tana nema ta zo ɓangaren yankin kudu saboda wannan naushi da an yi shi a jere guda uku. Ya kuke gani masu kallo? Ya mai kafa, ya riƙe kafar, amma kuma ya dankara masa naushi. Naushin ya sa ya saki wannan kafa. Kai, wahala ko da magani ba daɗi. Ana cin kuna makwado.
Dogon Sharif shi ne mai dogon wando jeans blue, amma da shagon Sawun Kura, ko ce garkuwar Sawun Kura, idan ya kai abin farmaki sai ya dawo. Gashi dai ƙato mai ƙira ƙarfi. To, an cakuɗe kafa da hannu, duka da mangari da shuri, duka shagon Sharif yake kaiwa, amma garkuwar Sawun Kura ke faɗuwa. An dawo wannan dambare. Dogon Sharif ya rasa ayya. Daga ƙarshe dai Dogon Sharif ya yi nasara.
Ba da hannu, duka da mangari da shuri, duka shagon Sharif yake kaiwa, amma garkuwar Sawun Kura ke faɗuwa. An dawo wannan dambare. Dogon Sharif ya rasa ayya. Daga ƙarshe dai Dogon Sharif ya yi nasara. Ba da hannu, duka da mangari da shuri, duka shagon Sharif yake kaiwa, amma garkuwar Sawun Kura ke faɗuwa. An dawo wannan dambare. Dogon Sharif ya rasa ayya. Daga ƙarshe dai Dogon Sharif ya yi nasara.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu.